Subhanallah. Idh ja'atuhum ar-rusul, lokacin da manzanni suka zo masu, min bayni aidihim, gaba gare su, wa min khalfihim, da bayansu, mun na alaihim, suna masu fuskantowa gare su, wato sabbin manzanni. Wannan aya dama tana magana ne akan Adawa da Samudawa, domin al'umma Annabi alaihi salatu wasalam ba za ka ce mudibiri na ba, bayan Annabi ba wani annabi. Saboda haka, amma su Adawa, kaga ai bayan Adawa aka yi Samudawa, sannan aka zo aka yi mutanen Madayana, aka zo aka yi Annabi Musa. Don haka mudubiri na kenan wa munqalibina, wato manzannin suka zo musu gaba da baya. Fakafaru, sai suka kafirce, kama sayati, kamar yadda bayani zai zo. Wal ihlaku alladhi anzara bihi an-nabi sallallahu alaihi wasallam qaumahu, gargaɗin da Annabi yayi wa mutanensa, innama huwa fi zamanihi faqat, a zamaninsa ne kawai, la ba'du, banda baya wafatihi, bayan barin duniyar Annabi alayhi salatu wasalam, idh la nabiyya ba'dahu, domin ba annabi bayansa. Ai an bi Allah ta'budu illa Allah, aka ce da su kada ku yi bauta ga kowa sai Allah, kada ku bautata wa kowa sai Allah. Kaga la ilaha illallah ita ce a nan wurin. Ai Adin wa Samud, wato qalu ai Adu wa Samud, Adawa da Samudawa, al-mukhadabuna, waɗanda ake zance da su, min qabl Hudin wa Salih, wato kahin Hudu da Salihu. Sai suka ce law sha'a rabbuna, inda Ubangijinmu ya ga dama, la anzala alaina mala'ika, da ya sauka da mala'iku a kanmu. Fa inna bima ursiltum bihi, mu dangane da abin da an ka aiko ku da shi, ala za'amikum, bisa riyawanku kuka ce ku manzanni ne daga Allah, to muna gaya muku mu kafirun, mun kafirce, ba za mu yi ba, ba mu yadda ba. Subhanallah. Jama'a, kun ji manzanni ko? Kun ji abin da mutanensu suka gaya musu ko? To duk wanda yake da lura, yake da basira, to in ya ga waɗanda ake musu wa'azi suke munanan maganganu, to sai ya tausaya musu. Suna da waɗanda suka gada. Kamar ne in ka ga wanda ake masa wa'azi yana yarda, yana imani, yana aiki, sai ka taya shi murna, shi ma yana da waɗanda ya gada. Allah ji kan Sheikh Ismail Idris rahimahullah, mala yana cewa da mu la jadida tahta shamsi, ba wani abu sabo a ƙarƙashin rana. Da abin da ka gani an yi irin sada. In ka ga wani ya burge ka wajen addini, to an yi wanda ya fi shi. In ka ga wani ya baka tsoro wajen kafirci, an yi wanda ya fi shi. Da abin da ka gani ba sabo ba ne ba. Allah ya sauwaƙe mana, Allah ya sa mu cikin na ƙwarai, Allah ya sa mu cikin masu jin wa'azi, Allah ya hana shaidan zolayar mu. In muka ji ba kyau, Allah ka sa mu bari. In muka ji mai kyau, Allah ka sa mu yi, kuma mu yi saboda kai ya Allah. A ƙara mana fahimtar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka sa duk abin da za mu yi, mu yi dan gobe lahira, ba dan yau duniya ba. Allah, kar ka samu cikin waɗanda ka ce bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya, ba haka ba, suna zaɓa, suna fifita da rayuwar duniya akan lahira. Allah, kar ka samu cikin irinsu. Allah, ka samu cikin masu fifitar da lahirarsu bisa duniyarsu. To ci gaba.
وأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون.
Allah ce fa amma Adin, amma Adawa, fa saka baro fil ardi, suka yi girman kai a bayan ƙasa, bi ghairil haqqi, ba da wani gaskiya ba, wata gaskiya ba, ba dalilin girman kai. To ya jama'a, in ba dan sharrin shaidan ba, to bawan Allah yi wa Allah girman kai?
Tukun waye shi? In wani abu ya samu nan duniya ya sa shi girman kai, ko mulki, ko kuɗi, ko lafiya, ko ‘ya'ya, ko ƙarfin jiki, waye ba shi waɗannan duka? Ha, to ina dalilin bawa yau Allah girman kai? Kaga hauka ce kawai. Fastakbaru, saboda haka Adawa suka yi girman kai fil a bayan ƙasa, bi ghairil haqqi, ba da gaskiya ba. Wa qalu, sai suka ce, lamma khuwifu bil azab, lokacin da aka tsoratar da su da azaba, aka ce in ba ku yi imani da la ilaha illallah huɗu rasulullah alaihi salamu ba, in ba ku yi imani ba za a yi muku azaba. Sai suka ce, man ashaddu minna quwwa, wane ne wannan wanda zai mu azaba? Wa ya fi mu tsananin ƙarfi har ya isa ya mu azaba? Shine wa? Ai la ahadun, babu wanda ya kai mu ƙarfi balle ya fi mu, balle ya yi mu azaba. Wa kana wahidun wahiduhum, ɗayansu ya zama ya qala'u sakhara, sakharatul azima, sai ya je tumbuko dutse irin manya-manyan duwatsun nan na hanyar Zaria ko hanyar Bauchi ɗin nan, sai ya je ya ɗauko ya saba a kafaɗa, ya ji alha haisu ya sha ta ya aje inda ya ga dama. Da haka suke ganin to waye mai ƙarfi kamar su wanda zai musu azaba? To in ba hauka ba, ƙarfin da kake takama da shi kai ka bai kanka? A Allah ne ya bashi. Don haka kun ga mafiya yawan mutane da kuke ganin su a yau, wallahi waɗansu suna da irin wannan ɗabi'a ta Adawa. In suka samu ƙwarewa ga wani abin da Allah ya ba su, to ji suke kamar su suka bai kansu. Ana samun su da yawa cikin mutane. In Allah ya ba shi mulki, ko mulkin ƙasa, ko mulkin jiha, ko mulkin local government, ko mulkin unguwa, ko mulkin gidansa, ji yake kamar ba kamar shi, kamar shi ya bai kanshi, ya taka wanda ya ga dama. Har kirari ake mai wa mai takalmin ƙarfe, kowa ka taka ya taku. To mu je dai, wata rana ba zai taka ba. Awalam yarau, Allah ya ce ba su sani ba, ya alamu, ba sa sani, annallaha, lallai Allah, allazi khalaqahum, wanda ya halicce su, huwa ashaddu minhum quwwa, ya fi su tsananin ƙarfi. Ba su san haka ba. Wa kanu bi ayatina jahadun, sun kasance da ayoyinmu suke gardama, da ayoyinmu suke musu. Allah ka tsare mu, ka kiyaye mu yin gardama da yin musu da rashin imani da ayoyinka. Allah ka tsare mu, Allah ka sa mu cikin masu imani, ka kuma ƙaro mana imanin kullum kullum ya Allah. Fa arsalna alaihim rihan.
فأرسلنا عليهم ريحا صرصرا في أيام نحسات لنذيقهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أخزى وهم لا ينصرون.
Fa arsalna alaihim, saboda wannan magana tasu da kafircinsu, sai muka aiko musu rihan, wata iska, sarsaran, mai tsananin sauti, baridatan, mai sanyi, cikinta akwai, Bahaushe na cewa jaura. Duk inda ta shige, abin da ta bi ta kansa sai ya zama kamar an sa wuta an ƙone shi. Gashi kuma sautin da mai tsanani, bila madar, ba ko ɗigon ruwa, fi ayyamin, a cikin waɗansu kwanaki, nahisatin, bi kasar alhai, a ce nahi, wasu kuna a ce nahasatin, masha'umatin alaihim, waɗansu kwanaki ne masu shi'umi, masu musibu, har kwanaki 7 aka fara iskar bata daina ba, ba ko ɗigon ruwa, kuma in kakkaɗawa da take yi, mutum baya iya jin abin da yake faɗi, baya jin abin da waninsa ke faɗi. Ba sun ce suna da ƙarfi ba? Ba sun ce ba wanda ya kai su ƙarfi ba? Allah ya ce mu musu haka ne linuziqahum azabal khizi, dan mu dandana musu azabar wulakanci, azil kaskanci, fil hayati dunya, a nan rayuwar duniya. Wal azabul akhirati, azabul lahira kuma akaza, ta fi tsanani, ashad, ta fi tsananin wulakanci. Wa hum la yubsirun, alhali la yunsaruna, ba a taimaka musu, yamna'una anhum, ba a taimaka musu gabarin wannan azaba. Ba wanda zai zo ya karɓe su, ba wanda zai zo ya belin su, ba wanda zai zo ya hana wannan azaba a kansu. Allah ya tsare mu. Ya jama'a, ba musiba irin mutane suna saban Allah kuma ya zama Allah yana ba su dukiya. Allah kiyaye.
In kuka ga mutum ko shi ɗaya ne yana ta sabon Allah, amma kullum yana nan lafiya ƙalau, kuma abin da yake nema yana ta samu, dukiya ga ta nan, to in bai sa'a ba ana yi masa yadda ake wa ragon lahiya ne. Kun gane yadda ake wa ragon lahiya ko? Yanzu jama'a, wanda zai yi lahiya, in ya sayo ragon, ai duk abin da ya san ragon nan in ya ci zai yi ƙiba, shi yake ba shi, ko dusa ce sai a haɗa ta da ko kanwa da wasu abubuwa, ragon ya ci, ya yi tattirinya, ya tara nama, ya tara kitse kafin ranar lahiya. Rago yana ta jin daɗi, yana tsalle. Yau kawai sai a zo a kama shi, a ɗaure shi, a danne shi, a yanka. Daɗi ya ƙare masa shi. To haka waɗansu Allah yake musu, talala Allah yake musu, amma ba su ganewa. An ce su daina zina, sun ƙi su daina. To ai mutum bai daina zina ba, wallahi talla in fushin Allah ya sauka a kansa sai ya ji kunya, kunya da za ta sa ko ya kashe kansa ko ya gudu ya bar unguwa. Saboda haka masu yi su bari. Ko kuma luwaɗi, ya je ya ɗauki ciwo, ya rasa inda za a duk ya damu su farfeso. Yana tafiya yana ɗaga wandonsa, zakarinsa ya koma yana ɗiga, yana gutsurewa kamar tunkuzar gyaɗa. Wa ya janwo wa kansa? Shi ya janwo wa kansa. An hana shi yaƙi a hannu, an je ya bari, ya yi ashar, ya nuna ba wanda ya isa, ya yi irin maganar da Adawa suka yi, ko a bayyane ko a ɓoye. Ai Adawa sun ce ba wanda ya kai su ƙarfi, ko ba su muke karantawa ba nan? Ba mun ji ƙarshen su ba? To Allah ya kiyaye mu, Allah ya kare mu. Ayin Allah ya fishi da bawansa ya saukar masa da azaba, wallahi tallahi ba wanda zai zo ya ƙwace shi, babu. Wa amma Samudu.
وأما ثمود فهديناهم فاستحبوا العمى على الهدى، فاستحبوا العمى على الهدى فأخذتهم صاعقة العذاب، فأخذتهم صاعقة العذاب الهون بما كانوا يكسبون.
To an gama a nan labarin Adawa, mutanen Annabi Hudu alaihi salam, sai Samud, mutanen Annabi Salih alaihi salam. Allah ya ce wa amma Samudu, amma Samudawa, fa hadainahum, mun shiryar da su suma, bayyana lahum tariqal huda, mun bayyana musu hanyar shiriya. Amma fasahabbul ama, sai suka zaɓi makanta. Ikhtarul kubra, makanta ita ce kafirci. In aka ce ama, da bambanci da a'ama. A'ama makaho na ido, wanda aka ɗebe mai idanuwa baya iya ganin komi, amma zuciyarsa cike da imani da hasken imani, to wani ana cewa da shi a'ama a Larabci. Amma aka ce ama, to ana nufin makahon zuci, wanda duk abin da yana gani da ido, wataƙila ma direban mota ne karewar gani, yana rubutu, yana iya da shauransu, amma an daɗe masa basirar zuci, da haka zuciyar shi ba imani, ko ka masa misali ba zai yadda ba, zai gane ba, balle ya yadda. Don haka sai aka ce, Allah ya ce suka zaɓi makantar zuci, ita ce kafirci, alal huda, bisa shiriya. Fa saboda haka akhadharhum sa'iqatul azabi, ainihin tsawa mai tsanani ta azabar wulakanci ta kama su, bima kanu yakasibun, saboda abin da sun ka kasance suna aikatawa. Ba an musu abin da ba su yi ba ne ba, a'a, adalci ne, sun yi aka yi musu sakamako daidai da aikinsu. Allah ka kiyaye mu. Na'am, ci gaba.
ونجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Wa najjayna allazina amanu, Allah ya ce muka tsayar daga gare su allazina amanu, waɗanda sun ba da gaskiya, wa kanu yattaquna Allah, kuma suka kasance suna tsoron Allah, ay ya'lamuna, suna aiki bi muqtadi imanihim billahi, da abin da imaninsu da Allah ya hukunta. Saboda haka ba su yin abu da ka sai abin da Allah ya ce su yi. Don haka waɗannan muka tsayar da su, azaban nan da aka ambata ba ta shafe su ba.
Allah ka sa mu cikin masu imani, ka tsare mu da azabaka ta duniya, ka tsare mu azabaka ta lahira. Ba'da an zakara ta'ala adin wa ina da adin wa samud, bayan Allah mai girma da ɗaukaka ya ambaci tsaurin kai na Adawa da tsaurin kan Samudawa, wata kaburhim, da girman kansu, an kabuli kalimatin la ilaha illallah, gabarin karɓar kalmar la ilaha illallah, fa uhliku, aka halaka da su, bi sa'iqa, da tsawa, wa rihi, da iska. Wato kaga su Samudu da tsawa, Jibril ya musu tsawa suka mutu. Su kuma Adawa iska aka sako, mun karanta. Wa kana idan ina da kuffar hadhihi al-umma, to tsaurin kan kafiran wannan al'umma ta kasance misal inadihim, kwatankwacin tsaurin kansu ne, fi istihqaqil azabi, wajen cancantar azaba. Laula anna Allah, ba dan dai shi Allah madaukakin sarki, rafa'a, ya daukake, an hadhihi al'umma, ga wannan al'umma ta annabi, hadhihi al'anwa, irin waɗannan nau'o'i, min al'azabu, na azabobi, fi duniya, a duniya ba, kama tabbata fi qaulihi ta'ala, kamar da ya tabbata cikin magana Allah mai girma da ɗaukaka da ya ce: wa ma kana Allahu liyu'adhibahum, Allah bai kasance zai musu azaba ba, anta fihim, alhali kana cikin su ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wa qad jaa fil hadith sahih, ya zo cikin hadisi na Bukhari, anna Allah rafa an hadhihi al ummati al anwa' al madhkura, cewa Allah ya ɗaukake azabobi ga wannan al'umma ta annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda muka ambata din can, ko ayi tsawa al'umma annabi ta hallaka, ko ainihin iska ta hallakar da su da shauransu, min anwa'ul madhkurat min azabi. To lakin na hadha fi dunya, wannan a nan duniya ne. Duk wanda ya ga ba zai imani ba ya je, ba za a yi masa irin abin da aka yi wa Adawa ko Samudawa ba, saboda annabi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. An gane ko? Wanda zalika bayyana lahum bima ya'ati, saboda haka Allah madaukakin sarki sai ya bayyana ga al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam ahwal alqiyama, halaye abubuwan da za su faru ranar alqiyama. Faqala, sai Allah ya ce:
ويوم يحشر أعداء الله إلى النار فهم يوزعون.
Udhkur, ya ka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambata musu yawma yuhsharu bil ya'il madmuma ma fatahi shini yuhsha wa rafa'a a'da, ya ce a'da'u, wa qur'a bi fatahil ya'i wa dammi shini, ana cewa abin nan ya hashuru, wa dammi shini ya hashu, wa nasaba a'da, sai kuma ya ce a'da Allahi ilan nari, ranar da ake taro abokanan gaba Allah zuwa jahannama, wa hum yuzauna, ana koro su, yusaquna, ana koro su, kamar da kake ganin lokacin da za a abin nan gainako yana kiwon dabbobi, awaki ko tumaki ko shanu ko raƙuma, a ya san sadda yake ba su ruwa, su ma sun saba lokacin da ake ba su ruwa yana yi sai tunkuɗo su zuwa inda za su sha ruwa. To haka za a turo 'yan wuta a koro su, ga sarƙa a hannu, ga sarƙa a ƙafa, a yi jahannama da su. Duk wanda ya girman kai ya ƙi yarda da abin da Allah ya ce, yana ganin shi wane ne, to ya je za mu ga wani lahira. Ko man ce Allah ya kai mu lahira, ba zai kai mu, ya riga ya yi wannan alƙawari. Allah ya kiyaye mu, Allah ka ba mu imani. Hata idza
حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون.
Hatta idza ma ja'uha, har lokacin da suka zo wa ita wutar. Ma ɗin nan za'ida ce, ko a Hausa akwai abin da ake faɗi ƙari, za ka same shi ba shi da amfani, amma jumla ce don magana ta yi daɗi. Ya ce yo ai, kaga yo ɗin ai ba ta da wata ma'ana, ko don magana ce kawai ta cika ta yi daɗi. Yo tsar, to me tsar? Don jumla ce kawai ta cika ta yi daɗi. To Larabci ma na da irin wannan. Hata idza ma ja'u, hata idza ja'uha ne, ma ɗin dan jumla ta yi daɗi ne wajen karatu da wajen ji. Da haka ma da ya ce maka ma ɗin nan za'ida ce, ƙari ce. Kun gane ma'ana ya jama'a? Har lokacin da suka zo wa ita wutar, Allah ka kiyaye mu, ka kiyaye iyayenmu, ka kiyaye dukkan musulmi. Shaida alaihim sam'uhum, sai kunnuwa su kama magana. Sai kunne ya ce, kai ka jawo mana, an yi wa'azi ka ji ka ƙi yadda, ka yi girman kai saboda mulkin duniya da ka samu, ko saboda kuɗi da ka samu, ko saboda shekaru da ka samu, ko saboda ƙarfin jiki da ka samu, ko saboda yawan 'ya'ya da ka samu, ko saboda kaza da kaza. Wa absaruhum, su ma idanuwa zai su ce, kai lallai abin da ka faɗi kunne gaskiya ce, kai ka janwo mana, in ji su kuma idanuwa, su ma sai su kama magana, ka cuce mu, Allah ya dasa mu jikinka, gashi ka cuce mu, ka kawo mu wannan wurin, kai ka janwo mu. An hana ka kallace kallacen banza, kaki ka kallace mu da abin da aka hana. Aikinka kenan kallon tsaraicin mata, talabijin ɗinka ma tashar tsaraici kake kallo, kasa ɗinka ma na tsaraici kai ta kallo, ba ruwanka da tsoron Allah. Wajuluduhum, sai fatun jiki su ce, mun shaida abin da kuka faɗi gaskiya ce. Fata wannan da kake wanke, da kake shafa ta mata mai ɗin nan, ya hatara, wallahi tallahi shaida ce fata jikinka. Daga cewa wallahi tallahi mun shaida abin da kuka faɗi, ya kai kunne ka faɗi gaskiya, ya ku idanuwa kun faɗi gaskiya, kunnuwa kun faɗi gaskiya, lalle ka cuce mu, gashi ka kawo mu nan. Bima kanu ya'malun, suna shaidawa da abin da sun ka kasance suna aikatawa. Ya jama'a, kun gani ashe kunnuwanmu da suke jikinmu nan, in muka yi sharri to su za su fallasa mu ranar lahira, su za su ba da shaida a gaban Allah. Idanuwa za su ba da shaida, fatin jiki za su yi magana, za su ba da shaida. Wayo Allah, ci gaba mu ji malam.
وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا؟
Allahu akbar.
قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء، أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون.
Wa qalu li juludihim, sai su faɗi ga fatin jikinsu, sai su ce, lima shahidtum alaina, dan me kuka ba da wannan shi mummunan shaida bisa kanmu? Ke fata jikina, me za ku ga mana haka? Qalu, da idanuwan da kunnuwan da fatin jikin sai su ce, an daga Allah, Allah ne ba mu ikon magana yau. Allazi an daga kulla shay, wanda shi ya baiwa kowa ikon magana a duniya. Yanzu baki da yake magana, waye ba shi iko? A dabarar mu ce ke sa bakin mu magana? A yadda zaka gane ba ka taba ganin kurma ba, ba ku taba ganin bebe ba, bai da baki, bai da haƙora, bai da harshe, to yana magana? Wa ya hana bakin kurma magana? Ashe wanda ya budo mu a fili, mun gane mu da muke magana ba dabarar mu bace. Wa ya ba mu ikon maganar? Wallahi tallahi Allah ne. Ko wani ne? Ko wani farfeso ne ya ba mu maganar? Ko wani doctor ne ya ba mu magana? Ko wani sheikh ne ya ba mu magana? Ko wani akramakallahu ne ya ba mu magana? A mutane ba su gane ba. Duk abin da kake faɗi, billahi lazi la ilaha illa huwa, ana rubutawa. Wallahi 'yan siyasan nan suna cikin haɗari. In kana sauraron a maganganun da ke fitowa bakin kowanne cikinsu, za su ansa tambayoyi. Allah shiryar da mu. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Sai da ce, ai Allah da ya baiwa kowa ikon magana a duniya, shi ya ba mu ikon magana a nan. In arada nudiki, in yana nufin magana a nan duniya, Allah ne ya ba mu. Duk wanda ya magana, Allah ne ya dai. In Allah bai yarda ba, wallahi ko ka buɗe baki ba za ka iya magana ba. Wa huwa khalaqakum awwala marra, kuma shine ya halice ku farkon al'amari. Wa ilaihi turja'un, gare shi ake maida ku. Qila huwa min kalamil julud, Wasu malamai suka ce wannan na daga cikin zancen fatun jiki. Wakila min kalamin lahi ta'ala, ko kuma na daga cikin magana Allah ne, allazi ba'dahu, wanda yake bayan fatin sun yi magana. Wa mawqi'uhu qaribun, aukuwan wannan kusa ne, bima qablahu, da abin da ke gaba gare shi, bi annahu qadirun, akan cewa Allah yana da iko, ala insha'ikum ibtida'an, akan kago ku farko. Ko ba gaba ba, Allah ne da ikonsa ya kago mu ba a farkon halittar da tamu? Wani ne yayi liman ya je ya gani ya kwaikwaya, shi ya kago mu, an sha'a ya kago mu ibtida'an. Wai adadi kuma yana da iko ya maido ku ba'dal mauti a haya, bayan mutuwa kuma ya maido ku kuna rayayyu. Qadirun, yana da iko, ala in daqi juludikum, akan sanya fatin jikinku ya ba su ikon yin furici, wa a'dha'ikum, da gabanku yana da iko. Ga wani abu da zaka ƙara ganewa. Yanzu nan a ina muke zaune? Wallahi tallahi, in aka zo, in muka tashi muka fice, in aka zo da hoda, wata hoda aka ba da, sai a ɗau hotunan mu. Ba ma fata jikin ba, ƙasar ma ta ɗauke ka. Ko ba ku taɓa jin wannan ba ma? In 'yan sanda, SS da shauran suna binciken masu laifi, sai an shiga wani wuri an yanka wani, ko an kashe, ko an harbe shi, ko an yi sada da shauransu, in suka zo suka ba da wannan hoda, ba a ɗaukar hoto a ga mutumin? Ba a taɓa yi ba? Ba ku taɓa ji ba? To ya ɗan adam ya zama Allah ya ba shi ilimin da ya gano hodar da za ta a baɗa abin da ta ba da hoton ƙasa da Allah ya ce yawma izin ta hadisa akhbaraha. To kaga ashe ba sai ma a lahira ba, a duniyar ma ƙasa ta ba da labaran abubuwan da aka yi bisa kanta. To don haka wannan ya nuna mana a fili lallai ne idanuwa za su yi magana, kunnuwa za su yi magana, fatin jiki za su yi magana. Don haka a yi hatara, ya ke hajiya wance, ya kai Alhaji wane, ya kai honorable wane, ya kai distinguish wane, ya kai excellency wane, ya kai, ya kai, ya kai, ya kai, ya kai sheik wane, a ji tsoron Allah. Allah shiryar da mu. Na'am.
وما كنتم تستترون أن يشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم ولا جلودكم ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا مما تعملون.
Allah ka kiyaye mu. Wa ma kuntum, ku ba ku kasance ba, tastatiruna, kuna ɓoyewa, inda irtikabikum fawahisha, lokacin da kuke aikata alfahashoshin da kuke yi, zinace-zinacen da kuke yi, da shan giyar da kuke yi, da satar da kuke yi, da yaudarar da kuke yi, da cin amana da kuke yi, da ƙaryar da kuke yi, da ha'incin da kuke yi, da satar da kuke yi, da luwaɗin da kuke yi, da maɗugon da kuke yi, ba kasance kuna ɓoyewa Allah. Ya shaɗu alaikum sam'ukum, kuna ba a lokacin da kuke ba ku zan kuna iya ɓoyewa kunnuwanku ba. A lokacin da yake yi, kunnansa na jikinsa, ko yana aje kunnan ne a gida ya zo yi wannan abu? Ha? Wala absarukum, ko ba ku ɓoyewa gannanku, idanuwanku na jikinku, ko yana aje idansa ne ya je inda zai waɗancan? A inda yake da idan shi bai sani ba, yana kallo yana jin daɗi, ashe ido na ɗaukar hoton komi. Wala juludukum, kuma fatunku, ko yana ɗaye fatan shi ya aje a gida ya taho ya wannan abin da zai fatan bata nan? Suna ɓoye waɗannan li'annakum, domin kum lam tuqinu bil ba'th, ba ku sakankance da tashin alƙiyama.